Na ce matsalan abun da ni gwamnatin take bani mamaki, an ce gwamnati ta ce ita ba ta yin sulhu da ɓarawo. So kuma ku shiga matsala irin wannan, kuma a ce gwamnati ba ta yi muku komai, ba wani ɗaukin da kuke samu daga gwamnati, to me ake so kuma ku yi? Ce ba za a yi sulhu ba, kuma an zo ba za a ɗaukan muku mataki akan matsalan da kuke ciki ba, to me talakawa ake so su? Ni abin da yake ban mamaki ke da Malam Abdul. Yanzu duk wajen nan ba wani halin da za a ce mutane suna ciki wanda za a ce gwamnati bata sani ba. Abu ya faru ɗaya, ya faru biyu, ya faru uku, ya yawo ta ko'ina, a ce gwamnati ba ta da masaniya a kai, ai ba zai yiwu ba.
To ba ka ganin cewa gwamnatocin da sun ka wuce sun yi sulhu ɗin abun bai yi tasiri ba, shi yasa ita gwamnatin Zamfara ta ƙi yarda a sulhun?
Ai abin da ni nake so ka fahimta, Malam Abdulmalik, idan har mutum ya ce ma kar kai kaza, to ya kamata a ce shi ya ɗauki matakin da zai iya kare ka ga wannan abu. Kamar yanzu an ce kar ku yi sulhu da ɓarayi, ko kuma gwamnati ta ce ba ta yin sulhu da ɓarawo. So sai abu ya faru a guri, ai ita ko bata je ba tana da wakilan da za ta iya turawa wajen nan ta tambaya shi, a bincika mata me yake faruwa a wajen.
To ba ka ganin ga ta samo muku da askarawa da kuma suna iya ƙoƙarin su?
Askarawa suna iya ƙoƙarin su, Malam Abdulmalik, amma ai sai da kulawar gwamnatin. Yanzu askarawan da suke garin nan, yana jin kusan cikin askarawan kusan mutum biyar aka kashe daga cikin askarawan da aka ɗauka.
A nan garin ku na Madira, askarawa nawa an ka ɗauka?
Wallahi ba zan iya ce maka na san adadinsu ba, amma daga cikinsu mutum biyar aka kashe, wayanda kowanne wani ma kawai ya fita ne su haɗu da shi saboda ba askare ne su kashe shi su tafi da bindigar shi. So ka gani, so irin wannan kaga ko da akwai askarawa, ai ita gwamnati yana da kyau ta bincike shi me yake faruwa ga askarawa, amma kuma wannan abun yana ci gaba da faruwa. Kaga in wani taimako suke buƙata su a matsayinsu na jami'an tsaron da aka saka a wajen, kaga sai su faɗi to ga dalilin da yasa ko kuma ga matsalan da suke fuskanta a wajen nan yasa abun ya fi ƙarfin su. Sannan sauran gurare da yawa a'a za ka samu akwai askarawa, amma kuma akan haɗa su tare da wasu jami'an tsaro, akan kai jami'an tsaro waɗanda za su riƙa ɗan zirga-zirga a wajen, yanda in wani abun ya tashi da su da askarawan za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga sun yi maganin abu. Kamar yanzu ka ga nan ni ya Gusau irin da bakin Kwatarkwashi zuwa Kohi zuwa can irin Sililo su Wonaka, kaga duka wajajen akwai sojoji, akwai askarawa, har irin wajen Mada. Amma kaga in abun ya ci tura dole sai dai su yi kiran waya ne su nemi taimako ga halin da suke ciki.
To ku a yankin ku na Madira akwai babu jami'an tsaron ne ko kuwa?
Gaskiya babu jami'an tsaro ko guda babu, tun daga kan abin da ya shafi Kungurki ya kai da yau Madira, Daɓa, 'Yan Kaba ma dama dama su da yake suna da babban titi wanda ya bi ta Poli, sojoji suna kaiwa wani bi har bakin garin, so su ma dai ba kowane lokaci ba ne. So can gaskiya ba wani sojoji, iya askarawa nan ne kawai sai ko mutanen gari. So kuma kaga askarawa bindiga nawa ne gare su, su nawa ne duka duka? Ba su wuce su 10 ba ne a garin aka ɗauka.
To kai ba
So daga cikin su an kashe mutum biyar.
To ba ka ganin cewa al'ummar jihar Zamfara, gwamnatin ma da ta wuce kusan a sanadiyar wannan sulhun ya sa kusan ta faɗi zaɓe, domin ana zargin cewa sanadiyar wannan sulhu ɗin ya sa al'ummar gari sun saki kawunan su ana ci gaba su kisan ɗauki ɗaiɗai.
To ai Oga Abdulmalik, tambayar nan amsar nan ni ma tambaya na guda ɗaya ne. Shi idan gwamnati ta ce kar a yi sulhu, me ne ya kamata ta yi a matsayin ta ce kar a yi sulhu? Idan masifan ya same ku, ta ɗauki ƙafa ko ta tura wakilanta idan ita ba ta da dama. Ai a wajen akwai wakilanta waɗanda ta wakilta ɓangaren waɗannan matsatsalin, su ne za su faɗa mata ga halin da yanki kaza yake ciki. Sai a duba a san wani mataki za a ɗauka.
Yanzu ku garin ku me ya faru garin?
To mu yanzu tun abun nan da ya faru ina gaya ma na ƙona garin nan da mutanen da aka ɗauka, har yanzu mutanen suna can, kuma gwamnatin da ake maganan cewa gwamnati tana alhini akan matsalan da ya shafe mu. Har yanzu gwamnatin bata je gurin ta ga me ya faru ba, ko kuma aka ɗaukan mana wani mataki, ko kuma aka kai ma al'umman nan wani taimakon da ya kamata a kai musu a matsayinsu na mutane.
Mutum nawa an ka sace muku?
Eh, za su kai kusan mutum 40, amma daga ciki mutum biyu sun kuɓuto, an kashe mutum mace ɗaya ma a can ko mace biyu a can gurin su ma.
To nawa an Nawa an ka ce za a biya kuɗin fansar su?
Wanda Abin da suka faɗa, duk mutum ɗaya za su ba zai ba da 1.5.
1,500,000.
Eh, 1,100,500. So in ka buga lissafi zai kai kusan 60 something miliyan ne ba za a yi magana ba.
Miliyan 60 da wani abu.
Yanzu mutanen garin nan ba a noma, ba a kasuwanci, ba wani ingantaccen kasuwanci. Sai kana da kwanciyar hankali ne za ka iya tafiya ma ka ce ka je wani guri ka yi nema ka da an ka fita gurin nema zulumin ka ya za ka zo ka samu gida. Shi in ka fita ma za ka dawo ko ba za ka dawo ba? Ba wanda ya sani. Kuma ana neman wannan kuɗi a gurinka.
Yanzu kimanin kwana nawa da sace waɗannan mutane?
Honestly, yanzu an fi kusan wata ɗaya har da kwanaki ma.
To waɗannan mutane maza ɗaya ne ko kuma har da mata da ƙananan yara?
Akwai mata, mata dai sun fi yawa, saboda mazan da suka ɗauka namiji uku ne, ɗaya ma dattijo ne, sai kuma manyan magidanta su biyu, sai ƙananan yara, amma duka 90% na abin ma mata ne suka fi ɗauka. Akwai tsofaffi a cikinsu, akwai matan aure masu cikanna, akwai matasan mata wanda duk suka haɗa suka tafi da su.
Yanzu waɗanda na gudu daga can hannun 'yan bindiga, wani hali sun ka ce a su 'yan garin Kuɗuwa da an kai garkuwa da su ɗin suke ciki?
To halin da suke ciki na wahala, tunda ka san duk wanda yake gurin nan dole yana cikin wahala ne. Na farko baka samun ingantaccen abinci, balantana ma ruwan sha bai wuce. Akwai wadda aka yi magana da ita ma wadda ta kuɓuto ɗin, ta ce kofi ɗaya ake ba su na ruwa, su biyu ko su uku su raba, shi za ku yi amfani da shi a yini. Idan zubarwa za ku yi ma ku zubar, amma dai shi aka ba ku shi za ku yi amfani da shi a wuni. Abinci kuma tuwo ne ake yi musu, kwasa ɗaya ake yi na ludayi, a ce gashi nan da kai da ɗan uwanka mutum biyu ku raba ludayi na abinci.
To
Kuma kimanin wata ɗaya da kwanaki, Oga Abdulmalik, amma gwamnati bata je wajen nan ta kai wa mutane ɗauki ko kuma ta yi bincike wani hali mutanen nan suke ciki, idan akwai taimakon da za a iya musu a yi musu.
Yanzu ya ake ciki maganar ƙila yunƙurinku na ganin cewa an saki waɗannan bayan Allah?
To duk yunƙurin da za a yi, Oga Abdulmalik, dai na kuɗin nan ne. Amma yanzu iya kimanin watan nan ɗaya da kwanaki da nake gaya maka abun nan ya faru, ba wasu sahihan kuɗin da za a iya cewa an iya haɗawa a wajen nan, saboda babu su. Wajen kasuwanci ake yi ko noma, in kana da abun sayarwa ne za ka ɗauka ka je ka sayar, to ba abun sayarwa, ba wani dabban da za ka ɗauka ka je ka sayar, ba ka fita kasuwanci ka je ka yi kasuwa ka dawo. Duk haka nan ake wajen nan.
Yanzu menene kiran ka ga ita gwamnatin jihar Zamfara?
Ni kira na ga gwamnati, wannan ina jin shine kusan karo na uku ko na huɗu ma. Mu muna roƙo alfarma don Allah ta taimaka ta tura wakilanta a wajen nan domin ta ga halin da al'umman wajen nan suke ciki. Saboda gwamnatin mutanen nan suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zaɓi gwamnatin nan, kuma suna da yaƙinin za a taimaka musu idan matsala ya same su. To yana da kyau a taimaka a je a duba yanayin da suke ciki, a tallafa musu da irin taimakon da ita gwamnatin ta je za ta iya yi musu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.